Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 35. To Abba, na gode. Abdul zai kai ni a ɗaya daga cikin motocin gidan nan mai tinted. To Allah ya tsare ya yi jagora, cewar Ami. Sai dai suka amsa da amin. Abba ya wuce suka koma falo. Ami na gaba, shi yana baya. Abdul ta cika kai ni Rimi Road mu je mu yi wani aiki ni da kai yanzu, cewar Imran lokacin da suka ƙarasa falon. Abdul ya kalli Imran sai ya kwashe da dariya. Uncle, ka ganka kuwa kamar za ka yi tutu. Yo ko ni da nake son sanya matsatsin kaya ban sanya irin haka. Maimakon ka sanya jallabiya, ya karasa magana da zolaya. Kunya ce ta rufe Imran, murmushi kawai bai ce komai ba. Ami ce ta yi wa Abdul da uwa. Kai bani son sakarci, shi abokin wasan ka ne. A kul kar na kuma jan haka. Fadila ita ma dariyar take yi ciki ciki domin shigar Imran ya bata dariya. Jan Ami ta yi wa Abdul faɗa yasa ta shanye nata dariya. Shi ma Abdul ya gimtse dariyarsa ya miƙe. Mu je uncle, Allah ya sa ba za mu daɗe ba domin ina da class ƙarfe 11 safe. Kar ka damu, yanzu nan za mu dawo, a hanya zan sanar maka plans ɗina. Suka wuce tare da yi wa Ammi sallama. Ammi ta kalli Fadila, me yasa baki gaishe da Imran ba? Ammi, shi ya kamata ya min magana ko ya jiki bai ce min ba fa, kuma ya san ban da lafiya. Ammi ta ja tsaki, ba na son rashin ɗabi'a. Ai shi ne babba da ke, inda kin fara gaishe shi zai miki ya jikin ai. Kar ki kuma haka dan ban san ki da wannan halin ba. In ban da abinki ma, ai tare muka gan ku. Ami ta karasa magana da zolaya. Murmushi Fadila ta yi, insha Allah zan gyara. Kai na bisa wuya Amina. Murmushi Ami ta, ni ban yi fushi ba. Gyara dai, gyara dai na maki. Kin sha maganin ki kuwa? I, na sha, kawai dai kaina ne ke min ciwo daga goshina. Sannan Allah ya yaye miki ya baki lafiya. Fadila, ki dage da azkar, banda wasa da ibada, kin ji? Insha Allah Ami, zan kiyaye. Yauwa, zan kira abban ku in zai dawo dawo miki da maganin kai din. To Amina, Allah ya ƙara sutura. Amin. Haka suka ci gaba da hira, daga bisani Fadila ta wuce ɗaki ta kwanta. Ina Rabi dama tana ɗakin tana sallar walha da kullum take yi baya wuce ta. Ɓangaren su Gamzaki duk iya bincike sun yi har sun gaji amma babu labarin Imran. Gamji ya kalli Gamzaki fuska cike da damuwa. Oga, gaskiya na gaji da wannan gantalin mara tushe. Mu ba mu yi nasara ba kuma babu wasu kuɗi a hannunmu. Ya kamata ka kira Alhaji Nura mu sanar masa kawai ya yanka mana haƙƙinmu mu kama gabansu. Ko ya kuka ce? Ukasha ya ƙarasa magana yana kallon Ukasha. Gaskiya ne Gamji, ni ma na gaji. Duk mun bi rami mun lalace akan abu guda, cewar Ukasha. Ji irin azabar da shege yarinyar nan ta bamu mai siffar aljanu. Bari kawai na kirawo shi mu karkare, cewar Gamzaki. Ai oga, gwara kawai a yi ta ƙare ne, in ji Usama. Gamzaki ya kira Nura kusan sau uku bai ɗauka ba, sai akan kiran na huɗu ne ya ɗauka. Ya oga, kana ina ne? In zo in same ka mu magana. Wannan ɗan iskan mutumin mun yi neman sa fa har mun gaji. Kawai ina ganin ka ba mu haƙƙin mu mu ware kawai. In ya so ka sake wata dabarar domin namu ta tsaya daga nan. Kai ɗan iska mara mutunci, ba zan ƙara muku komai ba muddin ba ku kammala aikin ku ba. Kawai ku je ku nemo shi, zan ƙara muku wasu kuɗin fiye da na da. Haba Alhaji Nura, kar fa mu fara haka da kai mana. Ya kamata ka ba mu wani abu domin muna wahala da aikinka. Na sani kuna ƙoƙari kuma in ai in kun kamo shi taimakon kanku ne domin kuma da hannunku a cikin wannan case ɗin. Yanzu ka turo min da account number ɗinku, zan turo muku 500,000. Ɗauka ba sai akan kiran na Alhaji, ka fi san ba ma zuwa banki saboda tsaro, kawai ka ba mu cash. Ni yanzu zan kama hanyar zuwa Abuja, amma mu haɗu a bypass wurin Askwalaye, zan ba ku 250K don ba ni da cash ɗin 500,000. In na dawo zan cika muku saura. Kana mana yawa fa gaskiya, amma za mu haɗe kawai a gumbar, kar ka ɓata mana lokaci. Nura ya kashe wayar ba tare da ya ce wani abu ba. Gamzaki ya bi wayarsa da kallo, wannan alhajin ɗan rainin hankali ne. Kawai ina son aiki da shi dan ya iya biya. Mu yi haƙuri mu ƙarasa aikin domin za mu samu kuɗi sosai. Nan take abokan harƙalla suka amince da zancen ogansu. Suka fito suka shiga mota zuwa wurin da Nura ya ce su haɗu. Nura ya kammala shirin sa tsaf, ya ɗauki jakar kayansa ya fito ya sa a mota. Ko sallama bai yi da Farida ba, ya shiga motar. Ya shiga motar, direba ya ja shi zuwa filin jirgin sa. Fitowar su yayi daidai da shigowar motar su Imran kan layin. Imran yana kallon motar ta wuce su ya murmushi, ya san tabbas Nura na cikin motar domin wannan ma motarsa ce da Nura yake amfani da ita. Kasancewar tasu motar tinted ce ya sa Imran sakin jikinsa sosai ba tare da wani damuwa ba. Gida biyu tsakaninsu da gidan ya ce ma Abdul ya yi fakin. Uncle, dama gidanka za mu zo, me za mu yi a gidan bayan ka san Nura na gidan? Gaskiya ina jin tsoro. Kana jarumi kana tsoro? Kaga yanzu Nura ya fita, su ne suka wuce a wancan motar. Yanzu mu dan jira kaɗan, na tabbatar Farida ita ma za ta fito saboda ba za ta da ta zauna a gidan ita kaɗai ba.
Plan ɗinmu na farko, za mu ƙarasa ƙofar gate ɗin. Ka yi hon, mai gadi zai buɗe maka gate, ko kuma ya leƙo ya ce masu gidan ba sa nan. Amsar da zaka bashi shine Oga Nura ya aiko ka ka ɗauki saƙo. Na tabbatar zai gamsu, sai ka ce ya buɗe maka gate. Next plan, za mu shiga ciki, sai ka yi parking gab da ƙofar falon gidan. Bana tunanin Farida za ta rufe ƙofar falon da ke. In kuma ta rufe, za ka bi ta baya, akwai ƙofar kicin ta wurin, za mu buɗe ƙofar da dabara sannan mu shiga ta nan. Yanzu bari mu jira fitowarta, da fatan dai bata san wannan motar ta gidanku bace ba. A'a, bata sani ba, dan motar Ammi ce na ɗauko. Farida tana jin tashin motar Nura sai ta miƙe daga kwanciyar da take, ta yi miƙa tare da zabga hamma ta shafa cikinta. Sai a lokacin ta tuna bata ci abincin dare ba jiya saboda halin take ciki ya mantar da ita. Tsaki ta ja, wai sai yaushe zan samu natsuwa ne a zuciyata? Kullum cikin fargaba nake, har hakan ya kai ni da rashin cin abinci yanda ya kamata. Nura, ka cuce ni, ka sa na rabu da mijina, farin ciki na. Me yasa zuciyata ta kasance mai son kanki? Yau da Imran yana tare da ni, da na fi kowace mace farin ciki. Na cuci kaina, na biye son zuciya, na saki reshe, na kama ganye. Gashi bani da wanda zan iya gaya wa abin da na aikata. In na yi hakan, kamar na fallasa kaina ga duniya ne. Mutane za su tsane ni, za su zage ni, hatta iyayena za su yi allatar da haihuwata. Kai cona. Duk wannan maganar a bayyane ta yi su, hawaye na kwaranya a kuncinta. Jin kamar an yi motsi a gefenta yasa ta miƙe a tsorace ta faɗa toilet. Wanka ta yi sauri sauri, zuwa minti 5 ta fito, ta tsumbula doguwar riga buba ta atamfa. Komai bata tsaya shafawa ba saboda tsananin tsoro, gani take yi tamkar za a kama ta a ɗakin. Haka ta fito da gudu-gudu riƙe da key ɗin mota, ko gyalenta a hannu ta riƙe shi. Garin sauri bata rufe ƙofar falon ba, ta wuce wurin mota ta shiga. Mai gadi ya buɗe mata gate, ta figi motar a guje ta fice cike da sake-saken zuci akan tsatsauran hukuncin da za ta ɗauka ma Nura, domin a yanzu ba ta da wani maƙiyi bayan shi. Akan idon su Imran Farida ta wuce. Sai da suka bada kamar minti 5 kafin suka nufi ƙofar gate ɗin. Abdul ya mai gadi ya leko ta ƙaramar ƙofa ya ƙaraso wurin motar su. Imran ya kwantar da seat baya ya kwanta tare da rufe fuskarsa da hular facing cap kamar yana bacci. Abdul ya ɗan sauke gilas ɗin motar, mai gadi ya rusunar da kai jikin windon motar. Yallaɓai, gaba ɗaya sun fita ba sa nan. Abdul ya gyaran murya. Ayya, Anti Farida ta fita ashe? I, ta fita. Ok, dama Oga Nura ya aiko ni, ya ce na shiga ɗakinsa in ɗauko masa wasu kaya ko da ban samu anti ba. To shikenan, bari na buɗe maka gate. Sai ya wuce ya buɗe masa gate ɗin. Abdul ya kutsa kai cikin gidan sai da ya kai motar can ciki kafin ya yi fakin. Uncle, mun shigo, ina jin ku ai. Yanzu je ka taɓa ƙofar kaji. In a buɗe yake sai ka shiga, kamar bayan minti 5 zan biyo bayan ka. Lokacin hankalin mai gadi bai wurin motar. Plan na uku, in ƙofar a rufe yake shine zaka je ta bayan ƙofar kicin, bayan minti 3 zan biyo bayan ka. Murmushi Abdul ya fito cike da fargaba, kirjinsa yana dukan uku uku domin ya tsorata sosai da Nura, baya fatan wani abu ya haɗa su. Yana isa tura ƙofar da jarumta ya ji a buɗe yake. Ajiyar zuciya saki yana hamdala, sai ya kutsa kai ciki ba wani tantama ko shakka. Tsayawa ya tsakiyar falon yana kalle-kalle tare da duba agogon da ke manne a bangon ɗakin dan ganin cikar minti 5 ɗin da Imran zai shigo. Imran ya fito tare da kallon wurin mai gadi, baya wurin. Can ya hango shi riƙe da buta zai zaga bayi. Alhamdulillah, Allah kai ne jagora na akan komai, ka ba mu nasara. Ya furta a ransa kana ya wuce ya shiga falon. Abdul ya juyo ido wuki-wuki cike da tsoro, dan a zatansa ba Imran ne ya shigo ba. Imran ya gaba ya bar shi a tsaye, part ɗinsa ya wuce wanda a yanzu ya zama na Nura. Ya buɗe ya shiga kamar yadda yake falon ba a sauya komai ba, ya shiga waige-waige. Duk wani hotunan sa ba sa wurin, an maye da hotunan Nura. Guntun murmushi wanda ya fi kuka ciwo, sai ya girgiza kai ya nufi ɗaya daga cikin bedroom na falon, ya sa a buɗe yake. Ya shiga bincika ko ina, wardrobe, bedside drawer, ko ina bincika bai samu ba, sai ya fito ya bar Abdul yana mai da komai a mahallinsa yanda yake. Ya koma ɗayan ɗakin shi ma ya duba, babu wani labari. Haka ya bi ɗakunan duka bai samu wani abu ba. Hankalinsa ya tashi sosai, ya rasa me ke yi masa daɗi. Sai kawai ya koma falon yana bincikawa, shi ma shiru, bai ga komai ba. Sun shafe kusan minti 20 kan abu guda. Hankalinsu ya tashi kar Nura ko Farida su dawo gida. Uncle, mu haƙura kawai mu tafi dan ina tsoro kar su dawo su same mu. Imran ya ja wani guntun tsaki, ransa ya cunkushe da damuwa. Ya kasa ba mu Abdul amsa a lokacin, sai da ya ɗauki minti 2 kafin ya yi magana. Mu je kawai, Allah shi zai mana maganin komai. Dama na yi tunanin ba lallai in samu wani abu ba dan makircin Nura yana da yawa. Ai ka san mugun mutum, sai ka ga Allah ya yi ta bashi nasara don ya ji daɗin kama shi. Imran bai bashi amsa ba, suna ƙoƙarin fitowa sai Imran idon sai ya sauka kan wata ƙofa wanda ya manta da shi. Ɗaki ne da ya tanadar don motsa jikinsa, wanda ya zuba kayan motsa jiki kala-kala maimakon ya Ya wuce su tafi, sai kawai zuciyarsa ta bashi da ya je ɗakin. Yana buɗe ɗakin ya tadda babu kayan motsa jiki, an kwashe su. Ɗakin ya yi ɗan ƙura saboda ba shigarsa ake yi ba, sai tarkace a ciki na kaya da wasu jakunkuna. Jikin Imran na ɓari ya isa wurin jakunkunan ya soma buɗe na farko, sai da gabansa ya faɗi. Wani hotonsa ne da Farida da suka ɗauka aka wanke musu shi ƙaramin jumbo da suka sanya akan bedside drawer. Sai ya shiga daga takardun da ke ƙasa. Wani murmushi ya zage zip ɗin ya rufe, sai ya je wurin ɗayar jakar. Takardunsa ya arba da su. Wani lallausar murmushi sai kawai ya rufe zip ɗin, ya ɗauki jakar ya sa Abdul, shi ma ya ɗauki ɗayar jakar ya ce su wuce. Sun fito farfajiyar gidan, Abdul ya buɗe bayan board suka sanya jakunkunan, kana suka shiga mota hankalin su kwance. Abdul ya tada mota ya juya akalar mota ya danna hon. Mai gadi ya buɗe musu gate suka wuce. Mai gadi yana ɗaga musu hannu. Hedikwatan 'yan sanda. Kwamishina ya kira DPO ya same shi a ofis ɗinsa. Cike da girmamawa ya gaishe shi tare da sara masa ya kame irin yadda 'yan sanda suke gaisuwa ma manyansu. Kwamishina ya bashi umarnin ya zauna. Bayan ya zauna ne sai kwamishina ya shiga karanto masa aikin da zai bashi na su Imran akan a yi arrestin Nura da Farida, kar su raga masu har sai sun amsa laifinsu, sannan su sanya Nura ya faɗi inda su Gamji suke, a je a kama su a gurfanar da su a kotu. Da haka yana son su fara aiki da sauri, baya son a ɗauki lokaci. DPO ya amsa masa cikin ladabi, ya tabbatar masa da zai yi aiki tukuru akan kes ɗin. Sai ya ɗauki fayil ɗin da kwamishina ya bashi wanda yake ɗauke da bayanan komai, ya miƙe tsaye ya sara masa, kana ya fito daga ofis ɗin ya nufi station ɗinsa da ke cikin unguwar Rimi domin ya fara bincike akan kes ɗin. Farida tana fita ta wuce gidan ƙawarta Maryam. Suna zaune a falo, Farida tana cin abinci. Irish, Irish, Irish da ƙwai sai ruwan tea mai kauri da Maryam ta haɗa mata. "Ƙawata, ya kamata fa ki nuna wa Nura ke ce a samansa tunda da dukiyar ke yake fankama. Ni ina ganin ki kwashe takardunsa, gidajen Imran ɗin da ya bari. Ke hatta takardun kamfaninsa ki kwashe, ki san yadda zaki ki siyar da na siyarwa, ki bar na bari. Kin ga kina haɗa kan kuɗinki ki cale ƙasar waje, sai ƙura ta lafa ki dawo. Ai babu ɗan iskan da zai tuhume ki tunda kuɗin gadon ku ne ke da ɗanki, kuma ai dama naku yafi na uwarsa yawa." Farida ta haɗiye Irish ɗin da ta sanya a bakinta da sauri. "Kai ƙawata, wannan irin shawara naki ya na bazata. Kin ga kuwa ban taɓa tunanin haka ba. Tun lokacin da muka tattara komai na Imran muka zuba a wani ɗaki daga ni har Nura ba mu bi ta kansu ba. Ai ko yanzu kuwa zan je na duba. Kin san Nura mugu ne, yana gano abin da na shirya zai ruguza min komai. Ya kamata dai ki miƙe ki amsar wa kanki ‘yanci domin ki maganin sa. Ke ni da zaki ji ta shawara ta ma, wallahi ki kashe auren ki huta. Kar ki ji komai, shawaran da kika bani shi zan yi amfani. Allah ya bar ƙauna. Bari na hanzarta na gudu na je na fara shiri na. Kin san yau ya je Abuja, kila zai kwana 2 kafin ya dawo na kammala komai. Dole yi ladabi dan iskan gari." Suka kwashe da dariya tare da tafawa. Miƙewa ta ba tare da ta gama karyawar ba, ta figi gyale. Maryam ta mata rakiya zuwa mota. Tana ƙara kitsa mata wani tukun, a haka suka yi sallama ta tafi. Nura sai da ya sallami su Gamzaki kafin ya wuce ya shiga jirgin ƙasa da zai sada shi da Abuja. Bayan ya isa Abuja, taxi ya tara ya sauke shi a wani hotel. Sai da ya wanka ya natsa kana ya ci abinci, sai ya fara tunanin abin da ya kamata ya. Ya san dai babu wasu kaya a gidan Imran da ke nan Abuja, sai dai wasu kuɗi da ya ɓoye su a cikin sirri a gidan. Su ne kawai zai ɗauka. Su ma sai in zai koma Kaduna ne zai biya ya ɗauka. Zai yi biza na fita ƙasar Morocco ne domin can ne mafakarsa. Dole kuma zai ɗauke shi kwanaki kafin ya kammala bizar. Kiran Dr. Bilal shine ya katse masa tunanin da ya zurfi a ciki. Kamar ba zai ɗauki wayar ba, sai wani tunanin ya faɗo masa. Nan take sai ya ɗauka. "Hello? Hello? Alhajin Allah, ya kuka kare da kes ɗin Fadila?" Bilal ya magana cikin tambaya. Ai komai ya ƙara dagulewa. Yanzu haka ina Abuja, ban daɗe da sauka ba. Kana ina domin ina so mu haɗu don akwai taimakon da nake so kamar ƙila kana da idea akai. Ina asibiti, ka zo ka same ni sai mu yi maganar. Da fatan ba zancen Dr. Fadila za ka yi min ba, saboda wallahi babu ruwana. Na cire kaina a wannan kes ɗin naku Tom. Haha, daɗi na da kai tsoro, kana abu kamar mace. Ka san dai ba zan so asibitin ku ba, kawai mu haɗu wani gurin. To wai kai magana me za mu yi nema? Ka san aka ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa, kuma ka san yanzu da ni da kai babu wani rufa-rufa, ka zama min abokin cin mushe, kuma bakin halin mu ya zo ɗaya. Na tabbatar ba za ka rasa sanin wurin wani boka ko malamin tsibbu da zai min wani aiki ba. Ha ha ha. Kai Alhaji Nura, baka da kyau wallahi ko na sile, wato har ka yi tunanin cewa ina shige-shige. Haba dai. Kai ɗin nan yanda kake da mugun son kuɗi, ai dole sai ka haɗa da kauce hanya. Kawai ni in ka sani kamar rakiya, domin malami na ya daɗe da sheƙewa. Mutuwarsa shine lalata min duk sirri na. Kar ka ji komai, akwai wani boka a tsibu a nan ƙauyen Gadar Ƙaya.
Ne da ke nan hanyar Abuja kamar za ka koma Kaduna. An ce aikinsa kamar yankan wuƙa. Ni ma wani yake bani labarinsa. Ban taɓa zuwa wurinsa ba, amma an ce mutum na shiga garin Gadar Ƙaya ya tambayi 'yan mashina za su kai shi har gidan Boka Tsatsibo. Ina ganin ka shirya gobe, in Allah ya kai mu da sassafe mu hari ƙauyen. To shikenan, ba matsala. Zan kira ka da safen sai mu tafi da wuri yanda za mu dawo da wuri. Na gode. Tukuicinka sai na ga yanayin aikin boka zan baka wani abu. Kar ka damu, ni ma da tawun buƙatar zan je. Allah dai ya sa ba bokan banza bane, ya iya aiki. Nan suka ɗan taɓa hira, daga bisani suka yi sallama. Nura ya sauke wani ajiyar zuciya tare da yin murmushin jin daɗi. Ji yake kamar ma ya samu nasara. Sai kawai ya ɗan kishin gida minti 2 barci ya yi gaba da shi. Algeria. To masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.